Abin da ya sa gwamnatin Nijar ta sako ministoci har 'yan ƙasa suke ganin cewa ba ta daidai ba kuma bai dace ba. Ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Babban dalilin sako ministocin da aka yi na lokacin gwamnatin mulkin a demokaradiyya waɗanda suke tare da Bazoum dalili ne wanda yake mabayyani a dangane da bincike da kuma dogon zurfafa tunani da aka yi, aka gano cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda za su iya taimakawa ƙasar Nijar ɗin, wanda kasancewarsu a waje hakan zai ba da gudunmawa wajen zaƙulo waɗansu masu yi wa ƙasar Nijar zagon ƙasa. Sai dai kuma babu wata ƙwaƙƙwarar hujja ko dalili da ya sa aka tsare su ɗin tun farko. Dama wannan kuma an tsare su ne na wani wa'adi domin gane gaskiya a kansu, ba wai don cutarwa ba. Hakan ya sa gwamnatin ƙasar Nijar yanzu haka ta ƙare bincikenta haɗe da ba da belin su a dangane da irin abin da ake zargin su da cewa sun yi wa ƙasar Nijar zagon ƙasa. Wannan yana ɗaya daga cikin maudu'in da ya sa aka kifar da gwamnatin demokaradiyya a cikin ƙasar ta Nijar. Hakan kuma ya biyo bayan yanayin yadda shi kansa shugaban ƙasa Janaral Abdulrahman Tchiani ya kifar da gwamnatin shi kansa Muhammad Bazoum a cikin ƙasar ta Nijar, wanda ya tabbatar da cewa akwai dalilai tare da waɗansu ƙa'idoji da ya kamata a wajen mulki waɗanda shi kuma Bazoum ɗin bai bi ba, wanda a takaicen takaicewa ake ma zarginsa da cewa zai sai da talakawan da suke ƙasar ta Nijar tare da taɓarɓarar da tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin tare da tsaro. Wanda hakan shine babban maudu'i na farko wanda ya sa aka kifar da gwamnatin, haɗe da ganin cewa za a samu a kafa wata babbar gwamnati wacce za ta taimaki al'ummar ƙasar Nijar, ma'ana dai gwamnatin CNSP, gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin. Wanda kuma hakan ya faru kuma hakan ya bayyana a daidai lokacin da ake ganin cewa hakan kamar ba zai iya yiwuwa ba. Hakikanin gaskiya mutane da dama sun yi farin ciki a dangane da sakin ministocin, waɗansu kuma suna ganin ba daidai ba ne. Su dai duk mutumin da aka riƙe shi ba tare da ya aikata wani laifi ba, to hakan yakan iya jawowa alhakinsa ya shafi al'umma da yawa. Don haka ya sa ita kanta gwamnatin ta yi duba na hakika akan fitar da ministocin, a ciki har da wanda yake shugaban jam'iyyar da shi kansa Bazoum ɗin yake ciki a lokacin mulkin nasa, shugaban jam'iyyar demokaradiyya kenan na ƙasar Nijar, tare da manya-manyan ministocin Bazoum ɗin. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da sakin waɗannan ministoci da aka yi na ƙasar Nijar ɗin. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.